A ranar 23 ga watan Oktobar nan dai ne a hukumance aka sake buɗe Jami'ar Tarayya ta Gusau domin ci gaba da harkokin karatu, sanadiyar jan yajin aikin da malaman jami'o'i suka kwashe watanni 8 suna yi. Ɗalibai dai sun soma dawowa, wanda hakan ya sa harabar jami'ar ta fara ɗaukar haramar ci gaba da harkokin karatu gadan-gadan. Tawagar manema labaran NTA ta lura cewar tuni ma ɗalibai sun soma ɗaukar darasi a wasu tsangayoyi na jami'ar, yayin da wasu ɗaliban kuma ke dakon malaman a ajujuwan ɗaukar karatu. Wasu jagororin ɗalibai da suka zanta da manema labaran NTA sun danganta rashin kankamar harkokin karatu yadda ya kamata ga rashin fitar da jadawalin karatu, wato academic calendar, da har yanzu mahukunta jami'ar ba su yi ba, da kuma rashin biyan albashi ga malamansu.
Mun ji daɗi, muna farin ciki saboda abu ne wanda mu ɗalibai muke ta jira. Mun daɗe muna jira, at least a wata 7 kenan ana ta so a dawo makaranta, kuma tun da Allah ya sa an dawo, muna farin ciki da haka, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa za mu ci gaba ba tare da wani tsaiko ko tsayawa.
Gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi sosai sosai akan buɗe wannan makaranta da aka yi, saboda gaskiya abun is not easy. Mun zauna gida kusan wata 8 ba aikin zaune ba na tsaye. Wasu ɗalibai sun shiga harkan kidnapping, wasu ɗalibai sun shiga harkan cultism, wasu ɗalibai sun mutu da sauransu dai. Akwai ɗalibai ga suna waɗanda sun samu problem sosai sosai, wani abun ma ya zama masu ciwo. Gaskiya ba mu gurin cewa a sake wannan strike tsakanin da Allah, saboda an takura ɗalibai. Kuma muna kira ga federal government da su kansu ASUU su yi finding ɗin another way wanda za su dinga maybe neman haƙƙinsu da federal government, ba sai an je strike ba, saboda tsakanin da Allah mutane ana takura musu yanzu, especially irin mate ɗina waɗanda muka shiga university tare da su and private university, ga sunan wasu duk sun ƙare. Ga ni yanzu cikin shekara ta 7 nake ina digiri. So gaskiya abun bai yi daɗi ba. Muna kira ga federal government ta taimaka ta ba ilimi muhimmanci, domin ga an fidda kuɗi kusan 470 billion wanda za a yi revitalization na makaranta da kuma salaries arrears da sauransu. So muna kira ga federal government da ta taimaka ta ba ilimi muhimmanci, saboda babu abun da ya kai ilimi muhimmanci a Najeriya.
To yanzu an dawo, me ake ciki?
A yanzu mun dawo lecture kawai. Yanzu challenges da muka fuskanta guda ne, shine lecturers wasu hayo ba su iya dawowa su yi karatu, saboda gashi kaga ba a biya su ba. Wani bai da kuɗin transport, bai da kuɗin da zai saka mota shi mai ya zo ya yi lecture. To gaskiya shine babban problem ɗin da muke fuskanta. Muna kira ga federal government ta taimaka ta biya lecturers at least ko wata 4, ko da kuɗin wata 4 ta ba su kanna, ko da rabi a ba su, sauran sai a biya su in tranches kamar yadda ita federal government ya alƙawari. Muna kira su taimaka, dan Allah su taimaka su biya malamai kuɗi su zo su mana lecture, saboda gashi yanzu kana gani an dawo makaranta an fara lecture, amma malamai duk babu su, student ma sun ki dawowa, balantana malamai su dawo. To muna kira ga federal government da Allah ta taimaka ta biya su kuɗin su, saboda wallahi sun sha wahala.
To ta ɓangaren su ɗalibai, kasancewar da daman su ba su dawo ba, wani sako ke gare ka zuwa gare su?
To ina ba da sako ga ɗalibai waɗanda ba su dawo makaranta ba cewa su hanzarta su dawo makaranta, saboda an riga an fara lectures. Kanna kuma makaranta ta ba da umarnin cewa kowane ɗalibi ya dawo makaranta on 24 October. Kanna kuma ta ba da 2 weeks na cewa duk ɗalibin da bai biya kuɗi ba, in kai sabon ɗalibi ne, za a yi cancel da admission ɗinka. Idan kuma kai returning student ne, to makaranta za ta yi forfeiting ɗin session ɗinka, za a yi cancel ɗin session ɗinka. So kaga yana da kyau ɗalibai su dawo makaranta su yi complete registration ɗinsu. Kanna daga ƙarshe kuma ina son in miƙa godiyata ga Speaker na House of Representatives, Honorable Femi Gbajabiamila, akan intervention ɗin da ya yi, wanda shi ne silan jaye wannan yajin aiki da aka yi. Muna godiya sosai sosai, kuma muna roƙon shi da cewa domin gaji ya yi meeting da su, muna roƙon shi da cewa da Allah ya yi ƙoƙari agreement ɗin da aka yi signing a ƙoƙarta a biya malamai abun da aka yi musu alƙawari, saboda definitely idan ba a biya su ba, so za su koma strike ne, kuma mu abun zai ja mu zai shafa gaskiya. Kuma mun gode sosai sosai Ga intervention din da ya yi, Ubangiji Allah ya ƙara mashi ɗaukaka. Kuma ni dai na alƙawarin cewa idan har ya zo neman wata kujera wadda ni ina iya ba shi goyon baya, wallahi zan ba shi goyon baya kuma zan zaɓe shi. Kuma ina da tabbacin cewa duka ɗaliban Najeriya, ni da magoya bayana, ɗaliban Najeriya gaba ɗaya, insha Allahu za mu zaɓe shi ko zuwa yaushe da duk kujerar.
This appreciation is better said in English.
An dai ga ɗaliban da ba su kammala rajista ba kafin shiga yajin aiki na ta kara kaina don kammala rajistar kafin cikar wa'adin da aka ɗiba na 4 ga watan Nuwambar wannan shekara. Yunkurin jin ta bakin mahukunta jami'ar don samun ƙarin haske kan halin da ake ciki dai ya ci tura. Jamilu Ibrahim Gusau.